Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana wala taj'alna nusabu bil gururi idza najahna wala bil yasi idza fashilna, bal allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. A wannan lokaci mai albarka, abinda za mu tattauna a kai shine ƙailula da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi a haima tana na Ummi Ma'abadin Al-Khuzaiya radiyallahu anha. Lokacin da Annabi alaihi ya tafi Madina, kamar yadda ne alkawari, ya bi ta haimar na Ummi Ma'abadin, na ce zan yi magana akan wannan. To yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu tattauna kaɗan akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga Makka domin hijira daga Makka zuwa Madina, da shi da abokin tafiyarsa, amininsa, wazirinsa, khalifarsa, shine Sina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sannan da kuma bararrensa shi Sina Abubakar ɗin shine Amir ɗan Fuhaira, da kuma wanda shine zai nuna musu hanya shine Abdullahi bin Urayqi ɗin Laisi. Shi suka ɗauka aiki, suka yarjejeniya da shi zai kai su Madina, kuma zai bi da su ta ɓarauniyar hanya. To a wannan tafiya da suka yi, bayan Annabi alaihi ya bar kogon Sauro, Makka ba su san inda ake ciki ba, labari ya ɓace. To ranar rana a tsaka kawai sai aka ji titunan Makka da saƙo da lungu, kawai sai murya aljanu aka ji suna yawo, suna jazallahu rabbun nasi khaira jaza'ihi rafiqaini qala khaymatai Ummi Ma'abadin kuma nazala bil barri summa tarahala fa aflaha man amsa rafiqa Muhammadin. To anan sai suka gane sun bi gidan na Ummi Ma'abadin kuma sun fita. Baitukan suna cewa jazallahu rabbun nasi, Allah ubangijin talikai ya sakawa wato khaira jaza'ihi, mafi alherin sakamakonsa. Wa zai saka ce? Rafiƙai ne, abokan tafiya guda biyu, ƙala haimata Ummi Ma'abadin, da suka yi baccin rana a haima ta Ummi Ma'abadin. Daman haimata ta guda biyu ce, ɗaya wadda take saukar baki, ɗaya kuma inda suke kwana. To sun yi baccin rana a nan. Yace kuma nazala bil barri, sun sauka a sarari, sun yi baccin rana, sun matarahala, sannan ma sun tashi sun tafi sun yi gaba. Yace aflaha man amsa rafiqa Muhammad, wanda duk ya zama abokin tafiya Annabi alaihi salamu, wannan ya samu babban rabo. Allah ya saka masa da alheri. To da suka yi wannan suna tafiya sai suka zo ita wannan haimar. Ita Ummi Ma'abadin ita ce bintu Khalid al-Khuzaiya, ta kabilar Bani Khuza'a ce. Ita kuma imra'atun baraza, wato babba ce ita, bata zama tsohuwa can ba, ita ko ba ƙaramar yarinya ba. Don haka ita irin hijabi da ƙananan mata, yaran mata suke sa ba ta yi. Sannan lafiyayya ce kuma ɗan jika-jika haka. Tana zaune a ƙofar haimar tata, in baƙi suka zo za su wuce tana suna wato kamar guri ne wato na huta ko kuma kalma ta zamani restaurant haka ta yi, shine istiraha. Akan zauna a karɓi nono, madara a sha, kuma da nama da take tananawa a ci, kuma a siya a yi guziri da shi. Saboda haka Annabi alaihi salamu sai suka bi ta gurin. Suna zuwa sai suka tambaye ta suna buƙatar dabino da nama don su biya su siya. Sai ta ce ai babu, ba abin da nake da shi a yanzu. A lokacin al'ummar tasu suna cikin fari, suna neman ya za su suma. Sai ta ce da shi, da ina da wani abu to da ba abin da zai gagara in taimake ku ma in ba ku kyauta. To Annabi alaihi salamu dubawa da zai yi gefen haima sai ya ga wata ƙaramar akuya a kwance Ta mimmiƙe. Sai ce, Ummu Ma'abadin, waccan fa wace akuya ce? Sai ta ce ita akuya ce hallafa hal jahadu, wahala ce ta zaunar da ita, bata iya shiga cikin yan uwanta ba, ta iya bin su ba. Sai ce tana da nono ko da za mu samu? Sai ta ce a'a, hi a jahadu min zalik, al'amarinta ya wuce haka, ba ka iya samun nono a gurin ba. Sai Annabi alaihi ya ce, a ta'azani na li an ahlibaha, za ki min izini in tatsa? To sai Allah ya sa tana da aryahiya, wato mace ce mai sauƙin kai. Wannan sauƙin kan ya sa ta samu albarka. Sai ta ce da shi, na'am bi abi wa ummi, in ra'aita biha halaban fa halibha, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata, in ka ga zaka samu nono zaka tatsa ne maka izini. Sai Annabi alaihi salam ya ce a ɗauko ta. Da ya karɓa akuyar yana shafa ta kawai sai hantsa ta cika, sai akuyar da kanta ta buɗe ƙafarta, ƙafafuwanta. Sai Annabi alaihi ya ce kawo min ƙwarya. Da ya kawo, ta kawo masa ƙwarya, Annabi alaihi sai ya zage hannun rigarsa haka ya cire, sai ya zage haka ya cire, sai ta kalle shi, sai ta koma gefe ɗaya tana mamakin da taɓa tsammanin Allah ya taɓa halitta irin wannan ba. Sai ta ƙare masa kallo alaihi salatu wassalam. Shi kenan da ya shafi wannan abu sai haka tsu na ɗaya, tsu na biyu, tsu na uku, sai ƙwarya. Ba ma ƙwarya ce haka normal ƙwarya wadda aka sani ba, kusan masaki ne ma. Kawai sai ta cika. Da ta cika sai ya karɓa, sai ce da ita Ummu Ma'abadin, karɓi ki sha. Sai na Ummu Ma'abadin ta sha. Da ta sha sai Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce to sai na Abubakar ya sha, Amir ɗan Fuhaira ya sha, Ibn Urayqi ɗan Laisi ya sha. Sai da suka sha duk suka ƙoshi. To sai Annabi alaihi salamu kuma sai ya sake, sai kuma sai ya sha. Da ya sha shine a ƙarshe. To sai kuma aka yi abin da suke fasharibu jami'an alalan ba'ada nahalin. Larabci ne in aka ce alalan ba'ada nahalin, wato bayan sha na ɗaya kuma sun yi na biyu. Kamar yadda mai shi ke cewa yu'allu bihi muskana ɗifilan wayun halu, yu'allu wayun halu, wato an yi sha na ɗaya kuma an yi sha na biyu, da suka sha kuma suka sake sha. To daga nan ne sai kuma alayhi salamu ya ce ta kawo ƙwarya wacce tafi wannan girma. Da ta kawo sai ya haka, wannan sai da ya tatsa so 37, wanda in ka haɗa ta da waccan so 40 kenan yayi alayhi salatu wassalam. To da ya tashi wannan sai ce to wannan na bar miki, in kika tashi kwaye amfani da shi, dama a cikin fari suke. Sai Annabi sai ya tafi, amma an ce sai da ya biya ta kuɗin wannan nonon da aka sha ya kuma gode mata. To bayan ya tafi alayhi salatu wassalam, ba jimawa sai ga Abu Ma'abadin shi kuma ya taho ya suƙa anizan huyyalan, yana ya koro garken awaki wanda suke a rame, wato ya tasawakna huzalan, wato ƙahon suna bugar juna, ƙafar dama tana bugar tagu, tagu tana bugar ta dama, ta gaba haka, ta baya haka, saboda rama kama za su kife. Yana zuwa sai ya ga nono fal a cikin ƙwarya. Sai ce, Ummu Ma'abadin, ina kika samu wannan? Wa sha'wa izabun, kuma ga duk shanu awakin da muke da su duk ba mai ciki. Sannan la haluba ta fil baiti, babu wata akuya wadda ake tatsa. Sai ta ce wala wallahi illa annahu marra bina rajulun mubarakun. Yace kai wani mutum ne mai albarka fa ya wuce tana. Min hadisihi kaita wa kaita, daga irin labarinsa gashi ga. Sai ta ce mata na rantse miki da Allah dan uwan Qurayshawan nan ne wannan wanda ake ta magana a kansa, ba makawa shine ya zo nan. In Allah ya taimake ni zan yi ƙoƙarin haɗu da shi, amma su fihili siffata mun shi ya yake ne wannan. To a nan ne Ummu Ma'abadin ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'ati ablajal wajhi hasanal khalqi lam tu'ibhu sajalatun wa lam tuzri bihi sa'alatun wasiman qasiman fi ainihi da'ajun wa fi ashfarihi wadahun wa fi unqihi sada'un wa fi sautihi sahala.
Wa fi lihiyatihi kasafa azzaju aqranu in samata fa alaihi alwaqaru wa in takallama samahu wa alahu albaha fa huwa ajallun nasi wa abhahu min ba'idin fa huwa ajmalun nasi wa abhahu min ba'idin wa asanuhum wa ahlahum min qaribin. Hulul mandiki fasalun la nazara wala hazara ka anna mantiqahu hazaratu nazmin yatahaddarna raba'atu la tashnahu min aynun min dulin wala taqtahimuhu aynun min kisarin gusunin baina gusnaini wa huwa andaru salasati manzaran wa asanuhum qadaran lahu rufaqa yahufuna bihi in qala ansatu li qawlihi wa in amara tabadaru ila amrihi mahfudun mahshudun la abisun wala mufannidun. Wannan shine abin da ta faɗa a kansa alaihi salatu wassalam. Abin da take cewa ra'aitu rajulan zahiral wada'a, na ga mutum ne wanda yake mai farin feci, wato fari yake tas, kuma farinsa irin na yadilan ne, ba fari ne can haka waja ba, amma haɗe yake kamar hoda hoda haka ta farinsa. Sannan ablajal waje, mai hasken fuska, fuskarsa tas take, hasanul khalq, mai kyakkyawan halitta, zubin halittarsa. Yace lam tu'ibhu sajla. Sajla shine naman mutum ya zama sakwaf sakwaf, shi ba mai sakwaf sakwaf ɗin nama ba ne a gan shi rumba rumba. Yace ba haka yake ba, daidai wa daida yake, jikinsa tsantsan yake. Sannan walam tuzri bihi sa'ala, ƙanƙanin kai kuma bai munana shi ba, a ce kansa ƙanƙani ne, ba shi da wannan, madaidaici ne. Sai ta ce wasiman ƙasiman, wato kyakkyawa ne a wajen zubin halitta da fatarsa da komai nasa, kuma ƙasiman wajen zubin halittunsa ga baki ɗaya, wato daidaitacce ne. ‘Yan yatsu a aune suke, dantse a aune ike, sangalin hannu a aune ike, wuya a aune ike, komai nasa. Shine suka ce aka ce ƙasim, musamman a wannan zamanin in ana so a auna ɗan adam, to ana auna shi cewa fuskarsa kawai ta isa a duba, don mutum kashi uku ne, daga mutsirar gashinsa abin da ya taho daidai idonsa a aune ike, daga daidai idon abin da ya taho ƙarshen hanci a aune ike, daga nan zuwa ƙarshen haɓa. To na Annabi alaihi daidai wa daida suke guda ukun gabaki ɗaya, ba ɗaya da yafi ɗaya tsawo. Ta kalle shi ta ce haka yake, shine wasiman kasiman. Sannan ta ce fi ainihi da ajun, idansa baƙin baƙi ne suɗuk sosai da sosai, ba kamar ɗinye-ɗinye ba. Sannan wa fi ashfarihi waɗafun, sannan gashinsa na ido gazar-gazar ne. Wa fi unqihi sadahun sadahun, wuyansa kuma sambal ike, kamar yadda Bahaushe ke cewa wuyan kishimi, kishimi na barewa, to haka wuyan Annabi ke, wuya ne sambal. Wa fi sautihi sahalun, sannan muryarsa kuma tana da zaƙi, tana da zaƙin murya. Wa fi lihiyatihi kasafa, sannan gemanyarsa cikakkiya ce. A zajju shine mai yar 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 ɗin gira, aƙaran kamar a haɗe take da girar dama da ta hagu, kamar ba, wato babu a haɗa. Waɗansu sun ce akwai, amma ruɗewa ta yi ne, sai ta ga kamar a haɗe suke guri ɗaya saboda kyau. Sai ta ce in samata, in yi shuru, fa alaihil waqaru, sai ka ga nutsuwa ce da shi sosai. Shi ko daman nutsuwarsa an ce hatta dutse kafaffe yana fatan Allah ya bashi nutsuwa irin ta Annabi alaihi salam. Inda zai zo zai wuce a kunna fitila mace, irin fitila ta ƙasa da ake sa mata auduga, zai wuce i dawo, amma ba za ta motsa ba saboda nutsuwarsa alaihi salatu wassalam. In yi shiru sai a ga nutsuwa. Wa in takallama, amma ya buɗe baki yi magana, samahu wa alahul baha, sai kwarjini ya lulluɓe shi ga baki ɗaya. Dai magana sai kwarjini. Wa huwa ajmalun nasi wa abhahum, shine mafi kyan mutane kuma mafi kwarjinin su min ba'idin daga nesa. Kwarjininsa ta kai inda zai fito a hanya kwana ce za a karya, ɗaya yana ɗaya karyan, shi kuma yana ɗaya, ba su haɗu ba. To in dai ya fito sai gaban mutum ya faɗi.
To sai in ake sa'a suka haɗu sai ya ga shi ne. Zai sa to haka yake. Da yawa akwai wanda suka sha rufa cika baki, in sun gan shi za su iya masa mugun aiki su raba shi da duniya, kamar yadda ya taɓa yi da Fadalatu. Fadalatu ya ce zai raba Annabi alaihi da duniya. Ki cibis sai ga Annabi, sai ga Fadalatu, sai jikin Fadalatu ya kama rawa. Ya ce a Fadala ma za tu hadisu bika nafsu. Bai zuciya ka take ce wala la shay la shay, sai da ya taɓa masa ƙirjinsa sannan hankalinsa ya kwanta, ci je ka. To in daga nesa ga kyau ga kuma kwarjini. Sannan wa ahsanuhum wa ahlahum min qaribin, mafi kyau mafi kuma daɗin mu'amala in ka zo kusa da shi. Hulwul mandiki, wato mai daɗin furci ne. Sannan zancen sa faslun, wato dalla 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 maganarsa take kuma a aune, ba ta yawa ba kuma ta kaɗan. La nazara, wato ba kaɗan ba ce, yana haɗiye magana kafin saƙon ya isu ya haɗiye ka rasa me yake so ya ce. Wala hazara, kuma ba mai sirri ba ne, ya maganar da ta gaba za ta mantar da ta baya, ba haka yake ba, shi tasa daidai wa daida take aune. Ka anna mandiqahu harazatu nazmin, ya ce furucinsa yadda ka san dutsen wuya wadda za a ɗaga yana fita kwas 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 kwas, haka magana Annabi alaihi sai ya tahaddarna, haka maganarsa take sallallahu alaihi wasallama. Yace raba'a madaidaici ne, la tashna'uhu aynun min dulin, ido baya kyamatarsa ko kuma ya aibata shi saboda tsawo, ba ƙerere ba ne. Wala taqtahimuhu aynun min qisar, sannan ido ko ba zai zama sai ya ƙasa zai gan shi ba, a gagajere kamar a kife da ƙwarya. Saboda raba'a laysa bi tawilil ba'ini wala qasiril mutaraddidi, shi haka yake daidaitacce. Amma duk da haka ko mutum ya kai sarkin tsawon nufe, in ji Bahaushe, ran da suka haɗu da Annabi alaihi sai ya ga kafaɗa Annabi sai ta haura tasa. Amma in ko baya tare da wani to ba za ka sa cikin dogwaye ba, amma duk tsawon mutum in sun haɗu sai ya haura shi alaihi salatu wassalam. Ta ce to haka yake. Sai ce gusunan reshe ne ko na bishiya kwatankwacinsa bai na gusunai na tsakanin rassa guda biyu. Fa huwa anzaru salasati manzara, su uku ɗin da suke tafe ya fi sauran guda ukun, ya fi su wato nazara, wato zama shar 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 lafiyayye. Wa asanuhum qadara, kuma ya fi su kyau bisa ƙira, ƙirarsa gaba ɗaya ta fita su. Lahu rufaqa, yana da abokan tafiya, ya hufuna bihi, suna kaiwa mutuƙa wajen girmama shi da kuma yi masa hidima. In ƙala an satuli ƙauli, in ya furta magana za su yi tsit su kawai suna sauraron maganarsa. Wa in amara, in ya ba da umarni ta ba da ila amrihi, za ga a gurguje a gurguje a gurguje suna aiwatar da abin da ya ce su yi. Mahfudun, wato gininsa ga baki ɗaya an gine shi ne akan kwarjini da kuma duk wanda ya haɗu da shi sai masa hidima. Mahshudun, shi abin yi wa hidima ne wanda ɗan adam duk inda ya gan shi sai masa biyayya. A tsarin tafiya Annabi sai ba buƙatar bodyguard, ba buƙatar waɗansu masu tsaro, duk wanda ya haɗu da shi idan abin da ya ce yana so za a yi, kuma kwarjininsa ya kai ba buƙatar sai wani ya kare shi. Shine mahshudun. La abisun, sannan ba mai ɗaura fuska ba ne. Dan ɗaura fuska, mutum ya ɗaura fuska taimurtuk alama ce ta ninkuhurci. To Annabi alaihi babu, kuma gashi a lokacin bai mallaki da yake taka kafarsa ba, amma ba damuwa tare da shi ko musƙala zarratin, hatta tas iki. Sannan wala mufannidun, ba kuma mai wanda yake siriri ba ne, wato ya zama ya mungiye irin tsufa ko ruɗewa ta samu ganganin da yake ba su da amfani, ya ce ba haka yake ba, ga yanda yake alaihi salam. To sai ce wannan na rantse muke da Allah, wannan baƙureshen da ake nema shine ya zo da wannan. To ita na Ummu Ma'bad radiyallahu anha, wannan abin da ta yi ta rarraba Annabi alaihi salamu ne kashi-kashi, kamar yadda artist mai yin zane yake fitar da abu lauha lauha lauha, haka ta yi. Farko ta yi nazarin gangar jikinsa gaba ɗaya, ta ce zahirul wada'a, mai farin feci ne. Sannan ta kalli fuskarsa alaihi salam, ablajul wajhi, wato mai haske ce fuskar, kuma akwai albishir a cikinta.
Sannan ta kalli zubinsa gaba ɗaya, ta ce hassanul khal. Sannan ƙirar da aka yi, ta ce naman jikinsa ba sakwab-sakwab yake ba, shine sajila. Sannan kan ba ƙaton kai ne can ba kuma ƙanƙani ba, nan ma ta faɗe shi. Kaga nan ta faɗi jikinsa da fatarsa alaihi, kuma ta faɗi gaɓoɓi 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 ga yanda yake alaihi salatu wassalam. Sannan sai kuma ta komo irin abin da Allah yake sawa a jiki, sai ta tafi ainihi da ajun. Ta kalli ƙwayar idon, ta ce baƙin baƙi ne, farin kuma farin takwala ne. Sannan kuma ta kalli gashin idon, ta ce gazar-gazar ne masu yawa. Sannan ta kalli girar, ta faɗi yadda take, ta kalli ƙira wuya ne mai alfarma, ta ce samɓal iki. To bayan ta gama wannan sai kuma ta komo wajen sautinsa. Sai ta tafi sautihi sahalun. Ita muryarsa inda take mai toto mai zaƙi ce, mai amo ce, mai kyau. Sai kuma ta kalli wani liƙin da Allah ya masa shine gemanya. Sai ta ce gemanyarsa kuma cikakkiya ce, ba a ratsa-ratsa take haka ba, cikakkiya ce. Kuma sai ta kalli wani awon da Allah ya masa shine na gira. Ta ce ga girarsa ita kuma yar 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 take kamar saƙa ta aka yi kuma a haɗe. To bayan ta gama wannan ta faɗi ƙirar jikinsa alayhi salam, ta faɗi ado da Allah ya masa na gashi da inda ya zuba masa ido da sauransu. Sai kuma ta komo sai ta faɗi irin yadda yanayin ɗabi'arsa take, sai ce yana da nutsuwa. Sannan kuma in zai magana Allah ya sa shi cikakken kwarjini. Sannan daga nesa in mutum ya kalle shi ga kyau ga kwarjini, a kusa kuma in ka kusance shi ga kyau ga kuma daɗin mu'amala. Sannan sai ta dawo furci, sai ta siffanta furcin Annabi, sai ta ce kada ran kada han yake magana, kuma dalla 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 da duk zaka gane. Sannan baya haɗiye magana, sannan kuma baya yin magana za ta wuce ƙa'ida ta gaba ta mantar da ta baya. Ta ce kuma a nutse yake magana da ka san abin wuya yana sauka. Nan ma wata lauha ce ta bayar ta fito da shi alaihi salatu wassalam. To sannan ko sai ta kalli ƙila jikinsa gaba ɗaya, sai ta ce raba atu, wato dirarre ne shi alaihi salam, ba mai tsawon ƙerere ba, ba kuma gajere da ƙuƙurna ba, dukur-dukur ba haka yake ba. Sannan sai ta ce in ka kwatanta shi kuma da abokan tafiyarsa, ya fi shi zama kyakkyawa, ya fi su kyan gani, ya kuma fi su kyan diri. To sai kuma ta sake komowa ta sake kallonsa alaihi salamu, dangantakarsa da abokan tafiyar. Ta ce na ga wato suna iya ƙoƙarinsu wajen masa hidima. In zai magana gaba ɗayansu shiru suke, ba mai motsawa. In kuma yin maganar kowanne ƙoƙari yake ga ya aiwatar da abin da yake. Yace sai kuma na ga ginin jikinsa gabaki ɗaya Allah ya gine shi akan kwarjini. Sannan kuma Allah ya gine shi akan wanda duk ya haɗu da shi abin da yake so ya saya mutumin ya wannan abin. Sannan a fuskarsa babu alamar damuwa, babu alamar ninkufurci, babu alamar wani abu yana damunsa. Sannan kuma maganganunsa babu ruɗewa a ciki. To wannan shine abin da Nana Ummi Ma'abadin radiyallahu anha ta faɗa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai abin da za mu gani dangane da ita Nana Ummi Ma'abadin akan abubuwan da ta faɗa ɗin nan, da irin yadda ta fidda shi daki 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 daki, ta faɗi ƙira jiki, ta faɗi fata, ido, gashi, da yanda zubinsa yake alaihi salatu wasallam, da muryarsa take alaihi salamu, da yanda yake furta magana alaihi salam, da yanda matsayinsa yake a tsakanin abokan tafiyarsa alaihi salatu wassalam. To abu na farko shine mu'jiza ta Annabi alaihi ita ce ta fito a nan. Domin Allah subhanahu wataala ya faɗi siffofinsa a cikin Attaura da Linjila, amma Yahuda da Nasara sai suka rufe. To mu'jiza ta shi fita sai a cikin dokar daji a Sahara. Sai ga wata baiwar Allah gani ɗaya ta wani lokaci ɗaya ta yi duk siffofin da suka rufe kaf, sai gashi ta fito da su gaba ɗaya. Ko ba taɓa ganin sa ba. Kuma lokacin da ta gan shi shekararsa 53, kuma ya yi tafiya kusan ta kwana 6 a cikin Sahara cikin wahala, amma sai ta kalli wannan abun babu abin da ya canja shi alaihi salatu wasallam, siffofinsa yadda suke haka ta faɗa. To shine abu na farko da za a lura da shi, mu'ujiza. Na biyu, aiwatar da alheri da sadar da alheri ga mutane yana daga cikin siffar mutuntaka.
Sadar da alheri da yin alheri a cikin siffar mutuntaka. Abin da ake nufi a nan, kaga ita Ummu Ma'badin Balarabiya ce, kuma a ƙungurmin daji take. Gurin nasu yanzu sai ake kiransa Wadi Qudaid. In ka tafi Madina za ka tadda gurin, akwai dama da hagu sun sa alama inda gidan nasu suke. To a cikin wannan dokar dajin ta san ta yi haima, ta san ta tanadi nama soyayye ko tanananne, ta san ta tanadi dabino, ta san ta tanadi madara, ta san ta tanadi ruwa. Duk inda matafiyi yake zai iya tsayawa ya karɓi samu abin biyan buƙata ya tafi. Wannan ita ce alamar mutuntaka. Dabba ba ta wannan, wanda duk ba mutum ba shi da irin wannan tsarin. A ce yana da tunanin matafiya za su zo ko ɗan uwansa ya zo buƙata ta same shi ya samu abin biyan buƙata, to yana cikin siffa ta ɗan adam. To shi ya sa a tsari na shari'a, hisba a musulunci yana daga cikin aikinta. Kada wani mutum ya zo gari buƙata ta same shi bai samu abin biyan buƙata ba. Wannan ya zama munkari. Sannan wannan abin da ake na biyan buƙatar ma'arufi ne, to zai ta sa a yi. Alal misali, abin da za mu iya ganewa da yawa a yanzu, idan mutum ya zo baƙon gari, kamar misali a ce birnin Kano, mutum ya zo ƙarfe 9 ko 10 ko 11, to da wuya ya samu tsire. In ka ga an samu tsire sai bayan azahar, to munkari ne wannan. Domin ɗan adam ba zai karɓi irin haka ba, cewa a kowane irin lokaci wani mabuƙaci zai iya faɗowa garin. To in aka yi abin da zai buƙata to an tabbata mutane. Amma in ya zo ya tarar babu, to ba mutane ba ne. Dole za a zo wani lokacin burodi sai a ce daidai lokaci kaza an gama karin kumallon safe an neme shi a rasa. Waina babu ita, funkaso babu shi, sai lokaci kaza. To a ƙa'ida hukumar Hisba a tsarin shari'a ita ce za ta dinga bi daga mita kaza zuwa kaza, daga mita kaza zuwa kaza. Dole ne a samu masu sai da burodi a awa 24, a samu masu sai da nama awa 24, a samu masu yin kunu awa 24, a samu masu yin tuwo awa 24, saboda baƙi da masu buƙata kowane lokaci aka zo za a samu wannan. Ita ce alama ta ɗan adam wanda ya fita daga cikin sauran halittu, yana kulawa da buƙatun ɗan uwansa ko yana tanadin buƙatar in ya zo buƙatar ta biya. To wannan an samu wannan a cikin Nana Ummu Ma'bad radiyallahu anha karatu ne. Sannan akwai hikima ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da kuma ihsaninsa ga bayi, wanda a cikin sahara wanda take kwankwarmar sahara, amma ya tsara yadda ɗan adam yake samun abinci kuma ya samu abin sha. Wannan hikima ce ta Ubangiji da alherinsa. Sannan abu na huɗu wanda za mu lura da shi dangane da wannan shine at-tamassuku bil asbabi, wato riƙo da sanadi. Mutum ba zai ce kawai na dogara da Allah ya shiru ba, ba a yin haka. Dole ɗan adam sai ya tanadi abin da Allah ya ajiye na buƙatun rayuwa sai ka yi su. Shi yasa malamai suke cewa da mutum zai yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari bai tanadi ruwa ba, bai tanadi wani abu, to ya yi tafiya ƙura Allah. Amma daga cikin tawakkali shine tanadi abinci wanda ba zai lalace, bai tanadi ruwa wanda in buƙata ta so zai amfani da shi, shine tawakkali wannan. To don haka Annabi alaihi salamu ya riƙo da wannan, sun bi gurinta sun nemi a ba su dabino, a ba su nama don su samu su yi amfani da shi su ci gaba da tafiya. Wannan an koya mana yadda rayuwa take, ana tamassuk bil asbabi da kuma kaucewa hanyar da aka sani aka bi ta ɓarauniyar hanya an yi ɓadda bami. Shi ma wannan ƙa'ida ce ta rayuwa da ake son mutane su lura da ita. To sannan daga cikin wani darasin da za mu koya shine ita Nana Ummu Ma'bad mai sauƙin kai ce. Da ba ta da sauƙin kai da ba a samu wannan ba. Da ya ce mata wannan akuyar fa, ta ce masa ai ba ta da lafiya. Ya ce mata ko zan tatsa, da sai ta yi tsawa ta ce a'a, na faɗa maka ai ba ta da nono, don me za ka yi haka? Amma sai ta ce in ka ga za ka iya tatsa sai ka tatsa. Shi yasa masu Bahaushe a cikin karin magana sai ke cewa in ka ga baki da tsini to na mai musu ne. In za ka yi musu to yanzu baki zai zama ya gwaggwaje wa mutum shi, amma da ta ce a yi shi kenan gashi alheri ya samu. Sannan daga cikin abin da aka samu na karatu a nan akwai girmama wato kastoma wanda ya zo kanka sana'arka.
Sai ka girmama shi. Nana Ummu Abadi radiyallahu anha ta girmama sai Annabi alaihi salam, sai Abubakar radiyallahu da abokan tafiyarsu, ta karɓe su hannu biyu, ta yi musu abin da ya kamata ta musu, ta kuma kwantar musu da hankali, kuma ta ba shi dama ya tatsi wannan nonon, kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya sha nonon, sun sha. Sannan wani abin da za mu koya na darasi shine Annabi alaihi ya bayyana tawaru'u nasa alaihi salamu, domin wato al'adarsa ko kuma sana'arsa ta farko tun daga tasowarsa shine kiwo na dabbobi, sannan da kuma tatsa. A wannan yanayin da yake bai nuna cewa ya wuce yin tatsa ba. Alaihi bai ce sana Abubakar ya tatsa ba ko ce ita ta tatsa, shi da kansa ya zo ya nuna ƙwarewarsa kuma ya tatsa ta gani. To wani darasin kuma da ya tashi sai ce ta fara sha. Wannan ƙwarewa ce, fara sha, saboda mai dan a gusanar mata da shakku. Wataƙila za ta ɗauka da fa'ida ne, amma in ta sha ta san irin nonon da ta taɓa ji ne da ɗanɗanonsa da komai da kaurinsa, irinsa ta sha. Sannan da ta gama sha sai ya ce abokan tafiyar su kuma su sha. Bayan sun sha, to sannan kuma shi kuma sai ya sha alaihi salatu wassalam, wanda an ce ƙa'ida ta administration da ƙa'ida ta wato ladubba na zaman tare, to haka ya kamata a yi. Wanda yake shine na gaba shine ƙarshe wajen yin amfani da abu. To Annabi alaihi salamu ya yi wannan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam wani abun kulawa kuma dai shine ziyarar gajeriya ce. Ya je gidan ne kamar misalin 11 rana kusan ba minti 1, amma ya bar gidan daidai kamar ƙarfe 5 har ya yi bacci. Akwai abubuwa da dama da suka faru. Sannan ya yi abubuwa da a gurin ya yi alwala ta gani. Shi sa aka ce a cikin mata da suka san alwala Annabi alaihi salam, in ban da matan Annabi alaihi salam da gidansa, duk matan da suke zamani da shi ba da ta san alwalarsa kamar ta. Nana Ummu Ma'abadin, wani ta kalle shi tsaf shi kaɗai a kuma cikin gidanta, ta kalli duk abin da ya alaihi salam. Sannan ta yi ƙoƙarin ta kiyaye siffofinsa ga baki ɗaya a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin. Sannan da ya ce ta fara shan wannan nonon alaihi salatu wassalamu, so yake ta sha ya gaya take yi. To in ta sha ya gani, to shine sai a yi mata gyara. To da ya tashi kuma bai mata gyara da baki ba, a ƙarshe sai ta ga yanda shi kuma ya sha, to a nan sai ta ɗau hannu ta gane ga yanda ake shan nono. Sannan alaihi salatu wassalamu ya alola ta gani, ya samu ya ɗan yi bacci na ƙailula ta gani, nan ma akwai abubuwan da suka faffaru ta ƙaru, ta kuma kalli tawaru'unsa alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin wani darasin kuma dai akwai kamala ta kyau na Annabi alaihi salatu wassalam, alkhalqiyya wal khulqiyya, na ƙira jikinsa alaihi salamu akwai kamala. Sannan ɗabi'u na halaye shi ma haka. Saboda haka ta gane shi yana cikin shekara 53 ga kuma wahalar tafiya, amma duk da haka ta ga wannan irin kyan, ta kuma ga irin nutsuwar da yake da ita alaihi salatu wassalamu, nutsuwar da yake da ita har ta haura waƙi inda ake ciki, wato reality, halin da ake ciki ɗin da abin da yake ciki gidan sai ya zauna shi baya damunsa alaihi salam. Yana da tabbas a wannan lokacin cewa har ya wuce kuma ya tafi, suka haɗu da Suraƙatu ɗan Malik a gaba, wanda yake ce masa za a sa masa munduwa ta Kisra na Farisa, wanda wannan ta nuna Annabi alaihi yana gaya musu ne cewa a wannan tafiyar da nake da ban mallaki ƙafata ba, ina da tabbas sai na isa Madina lafiya, ina da tabbas zan zauna a Madina lafiya, ina da tabbas sai na ci Maka, ina da tabbas sai musulmi sun ƙwace Farisa, ina da tabbas sai musulmi sun ƙwace Rum. To wannan shine abin da ya faɗa alaihi salatu wasallam a aikace a wannan tafiya da yi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana daga cikin darussa wanda wato aka samu daga cikin ziyarar da Annabi alaihi salam ya je gidan Nana Ummu Ma'abadin. Sannan daga cikin wani darasin shine yalwata albarka ta Annabi alaihi salam. Wannan nonon da ya tatsa albarka ce, sannan kuma ita ta wannan akuya sai ta zama maniha. Ma'anan maniha ita ce wadda ba sai tana da shayar, ba sai tana da ciki, ba sai tana shayarwa ba.
Mafi yawan dabbobi sai suna shayarwa sannan ake samun abin da ake tatsa. Amma ita tun daga ran da yi mata wannan sai ta zama maniha, tana ana tatsan nono ko dare ko rana, ko ta haihu ko bata haihu ba. Kuma ta yi tsawon rai ita wannan akuyar har zamanin khalifanci sai na Umar radiyallahu anhu tana da rai ana amfani. Annabi alaihi ya isa Madina ya shekara 10 alaihi salamu a Madina. Sannan sai na Abubakar radiyallahu ya hau khalifanci a shekara 2 da wata 3 da kwanaki, sannan sai na Umar ya hau. To a tsakanin wannan lokacin ne Allah maɗaukin sarki ya kawo ƙarshen wato ita wannan dabba. Sai kuma riƙe alƙawari na Annabi alaihi salam. Riƙe alƙawari, akwai cika alƙawari, akwai riƙe alƙawari. To Annabi alaihi duk yana da biyun, da cika alƙawari da riƙe alƙawari. Shi cika alƙawari shine ka faɗa ka cika. Riƙe alƙawari wani ya maka abin alheri ba za ka manta ba, duk inda aka yi sai ka samu ka saka wannan alherin da alheri. Saboda haka na Ummu Ma'abadin, Annabi alaihi yana Madina, albarka ta ke ta mamaye rigarta, dabbobi suka haɗu suka yi yawa, har sai da ta kai tana ɗauro su da yawa garke garke ta kama Madina ta sayar. To ran nan tunda suka taho ta ƙara jin ɗure Annabi alaihi tana daji, sai ta tattaro awaki ta taho Madina. Sai ki cibis rahamar Allah ta lulluɓe ta, sai ta ga sai na Abubakar da tana ganin sa ta ce, ah, wannan ai baƙon da suka zo gidan. Ta ce ina mai albarkan nan, ina yake? Sai ce kin san kowa ya ce shi ne annabin Allah ne, zo in kai ki. Sai dai tadda Annabi alaihi salam masallaci nan da na ce Ummu Ma'abadin ce da ta ba mu. Nan da nan Annabi alaihi salam ya karɓe ta, aka yi mata shatar ta arziki, aka yi mata kyakkyawar karɓa. Sannan aka ce to za ta tafi ga abin da za a ga a nan, ta ga alheri, sai Allah ya haskaka mata ta arzikin da ba shi da iyaka, shine sai ta musulunta radiyallahu anha. To sannan kuma ta komo garinsa, a nan take kuma har rasuwarta a nan ta yi. To wannan kaɗan kenan daga cikin abin da nake ganin zan gabatar dangane da gidan nan da Ummu Ma'abadi radiyallahu anha, wanda ne alkawari cewa za mu ɗan haskaka akan wannan. To sai abin da na ce kuma sai magana akan fifikon Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sauran halitta. To Annabi alaihi salatu wassalamu, idan za mu duba fifikonsa akan sauran halitta, abu na farko sai mun dubi Ubangiji subhanahu wata'ala mai yin abin da iso, a kuma kan abin da iso, a kuma lokacin da iso. Allah yana faɗa a Ƙur'ani yana cewa wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara. Allah shi ke halittar abin da iso, sannan kuma a cikin halittar da i kuma ya zaɓi abin da iso, sannan i masa baiwar da iso. A cikin halittarsa Ubangiji subhanahu wata'ala akwai abubuwa da i da yawa. Yanzu a garuruwa Ubangiji ya zaɓi Makka a kan sauran garuruwa. A duwatsu Ubangiji ya zaɓi dutsen Arafa. A duk ɗakuna da aka yi wa gini aka yi rufi, Allah ya zaɓi ɗakin Ka'aba. To a cikin halittarsa kaf Ubangiji sai ya zaɓi mutum, shi ya fifita akan kowace irin halitta. To a mutum ɗin kuma Allah subhanahu wata'ala sai kuma ya zaɓi annabawa alaihimus salatu wassalamu, su suka fi kowa a cikin mutane alaihimus salatu wassalam. To a cikin annabawa kuma alaihimus salatu wassalam sai ya zaɓi mursalai, su kuma su ne ya ba saƙo su isar da shi ga bayinsa. Sannan kuma su ko mursalan a cikinsu sai ya zaɓi biyar, su ne ulul azmi minar rusuli. Su kuma wayannan biyar ɗin sai ya zaɓi guda ɗaya, shine khatimun nabiyyin wal mursalin alaihimus salatu wassalam. Su ne annabawa, shine Annabi alaihi salamu. Saboda haka a cikin halitta gabaki ɗaya shine afdalul khalqi alal idlaq, mafificin halitta gabaki ɗaya a sake babu kaidi. To wannan shine abu na ɗaya, zaɓi Allah yi. To sannan abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala khatama bihi risala, da shi ya zama ya cika manzanci. Allah yana aiko annabi ya zo ya kiran mutane a canja su daga halin da suke ciki zuwa wani. To abin da za mu fara lura shine khatimun nabi'ina, shine imamul mursalina sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan nan da mursalan nan shine jagoransu alaihi salatu wassalam, kuma sun yi aiki ba kankane ba.
Canja ɗan adam ya fi komai wahala. Mutum yana kan son zuciya, ka sauke shi da kan zuciya, son zuciya, ka mai da shi hali na gari. Wato a baka sassaƙar dutse fa da farce ya fi sauƙi. Amma annabawan nan aka ba su kuma sun yi, alaihimu salatu wassalam, Allah ya saka musu da alheri. To shine alama fifikon Annabi alaihi salamu, tunda shine khatamun nabiyina wa imamul mursalina. Sannan abu na uku, Allah ya yi masa alfarma cewa kafin izo duniya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya dinga ɗaukan alƙawara ga annaba da manzanni alaihi salatu wassalam. Duk annabin da Allah zai aiko, to sai Allah subhanahu wata'ala sai ya alƙawari da shi tukun cewa zan baka annabta, zan baka risala, amma idan annabi na na ƙarshe izo ya riske ka kana da rai, to ba za ka aje komai naka, za ka zama sahabinsa, kuma za ka bi shi, za ka kuma taimaka masa wajen wannan. To sai annabi ya ce da Ubangiji ya yadda, sannan Ubangiji ce fashhadu, ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidin, na tare da ku cikin kafa shaida. To sannan sai aiko annabi. To wannan fifiko ne da Allah yi wa Annabi alaihi salatu wassalam akan sauran halittu. Sannan shi ne wanda kafin ya zo duniya in ka ba da gaskiya da shi ya ta yiwu, saboda an samu labarin zuwansa, mutum ko bai hatsu da shi ba ya ce ya ba da gaskiya da shi kuma ya mutu kafin Annabi alaihi ya bayyana, wannan imanin nasa ya tabbata. Sannan daga cikin abin da Allah ya yi masa na fifiko, ya fifita shi a ƙila jiki. Ƙila jikinsa ta bambanta da ta kowa. Shine wanda mawaƙinsa Hassanu radiyallahu anhu ya taɓa zuwa, mutanen Makka suka yi kiransa, suka ba shi kuɗi. Shi mawaƙi ne a nan Madina, yana zuwa yana sarakuna suka sasana waƙoƙi. To sun san harshensa, sun san zalaƙarsa, suka ba shi kuɗi suka ce ga Annabi nan alaihi ya yi ƙaura ya komo Madina, ya zo ya gan shi yi masa zambo. To ya shigo masallaci ya leƙo da hantsi, Annabi alaihi yana kishingiɗe, ya saka wannan hular tasa hijaziya, ya kuma ɗauko sahuliya ya rufe ƙawahuwansa da ita alaihi salam. Sai Hassani ya leƙo, Annabi sai ɗaga kai haka, suna yin arba da Hassani, take na Hassani ya faɗi ya suma. Sai da aka janye shi, da ya farfaɗo sai ce daman Allah ya taɓa halitta irin wannan. To shine sai ya ɓara ya ce wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Yace mafi kyau daga gare ka ban ido na ɗaya bai taɓa gani ba, sannan wanda ya fi ka kyau ba wata mace a duniya taɓa haihuwarsa. Yace an halicce ka ne babu laifi tare da kai, babu lahani tare da kai, babu aibi tare da kai. Kai ka ce kai ne kake wa Allah shifta, ka ce guri kaza ga yanda nake so a yi ni, guri kaza ga yanda nake so a yi ni. To haka Allah yi masa. Sannan ya bashi yana iya gani ta gaba, yana iya gani ta baya alaihi salatu wassalam. Sannan wannan ganin ta baya mafiya ba yanda mutane suke tsammani ba ne cewa kawai in ka taho ta baya zai ganka, a'a. Shi hatta gadon bayansa mai albarka in yana so ya gani zai gani, in yana so ya ga kafaɗarsa alaihi salam zai gani, in yana so zai ga komai da yake jikinsa na baya zai gani, kuma in yana so ya ga fuskarsa ita kantan yana iya ganin ta ba tare da ya samu dubi ba alaihi salatu wassalam. To ba makaluki ko a aljanna da Allah ya masa zubi irin na halittar jikin Annabi alaihi salatu wassalam. Don haka akwai abubuwa tare da shi wanda masana hasira suka dinga yi a wannan, musamman ka kalli tafin hannunsa alaihi ake cewa mai tafin baiwa alaihi salatu wassalamu. Sira ake yi, an yi littattafai akan hannunsa alaihi salam, irin laushin da hannun yake da shi, da irin ƙanshin da hannun yake da shi, da irin albarkar da hannun yake da ita. Mutanen da Annabi alaihi salam ya taɓa yin musafiha da su, yau an tantance su gaba ɗaya, an san ko su waye. Yaran da Annabi alaihi salam ya taɓa ɗora hannunsa a kansu, an tantance su, an san ko su waye. Duk mu'amalar da ya da hannunsa alaihi salatu wassalam an sani. In abu ya zo ba abin da ba zai da shi ba. Akwai lokacin da aka sara wani sahabi takobi sai da ya haɗe da wuyansa, shikenan sai mutu. Amma da ya zo ya haka ya shafa kan, ko ciwo babu, shikenan ya warware. A ranar Hunain Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu an masa rauni a ƙugu, Ya kifa ciki baya iya tashi, amma Annabi alaihi salam yana zuwa da ya shafe shi haka shikenan, sai ya miƙe hau dokinsa kawai aka ci gaba. Sai na Ali radiyallahu anhu da ya hijira zuwa Quba, ƙafafuwansa sun kumbura sintin sintin, sai zama baya iya tafiya sai dai rarrafe. Annabi alaihi ya gan shi ya tada shi a Quba sai da ya hawaye, amma daga ran da ya sa hannunsa haka ya shafa ƙafafuwan, sai na Ali har ran da ya bar duniya bai ƙara jin ƙafarsa ta taɓa motsa akan wani abu ba. Yana daga cikin baiwar da Allah ya masa. Sannan kuma idan aka rasa ruwa, to haka zai da hannunsa kurin a samu masa ruwa ko mun ƙanƙanta ko da ɗigo ne, in ya ɗiga to ruwa zai dinga fitowa daga hannunsa, runduna ta sha, a ba dabbobi, a cika sarkuna kuma a tafi da su. Sai malamai suka ce to wannan ruwan ko kausara ba ta fi shi ba. Ba wani ruwa a alam gaba ɗaya, wala duniya wala lahira, wanda ya wuce ruwan da ya ɓuɓɓugo daga ɓargon Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya masa baiwa da wannan. Duk abin da in yi haka ya taɓa mutum, to ko shekara nawa za a yi sai an ga wannan. Akwai lokacin da wani Balarabe ya je yana huɗuba a ranar hajjin bankwana, ya laɓaka, ya laɓaka, ya laɓaka, sai saka hannunsa tsakanin dunduniyar Annabi alaihi salam, ya ce shekara 40 yana jin wannan sanyin. Ya taɓa ƙirjin Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu sai da shekara 40 bai ji kamar an ɗauke hannun daga nasa ba. Yau Ukasha ta haka ya shafa shi, shi ma shekara 40 ya ce yana jin wannan abun. Akwai wanda ya taɓa wa guri har ya girma ya komai nan gurin yana nan daban a cikin jikinsa, bai ba abin da ya abin nan ɗinsa. Sannan harshensa da abin da ya faɗa Ubangiji ya yi shi ya gama. Abu Qatada ya yi masa addu'a, ya ce Allah ka kyautata, ka inganta fatarsa, ka kuma yi masa ado da gashi. Abu Qatada sai da ya shekara 70, amma duk wanda ya gan shi sai ya ɗauka ɗan shekara 15 ne saboda wannan kalmar da ya yi masa. Annabi Gatul Ja'adi ko da ya ce da shi la faddallahu faka, malamai suka ce sai da ya shekara 260, amma babu abin da ya girgiza a cikin haƙoransa saboda wannan kalmar da ya gaya masa alaihi salatu wassalam. Waɗansu suka ce a shekararsa 160, amma ba a samu wani abu tare da shi ba. Sannan Zaid ibn al-Khattabi, ɗan uwan Sayyidina Abubakar Umar radiyallahu anhu, wanda suke uba ɗaya, yarsa ta haifi ɗa, ɗan nasa bai fi ƙunda ba haka ƙanƙani, sai ya kawo shi gurin Annabi alaihi Annabi alaihi ce wannan wace irin halitta ce? Sai ce jikana ne, ‘yata ce ta haife shi, shi na kashi kai masa addu'a. Sai Annabi alaihi karɓe shi, da haka ya shafa shi, shafa ya ce je ka. Da ya tasa a duk sa'anninsa babu ingarma kamar sama a nahiyar gaba ɗaya saboda wannan hannun da ya taɓa shi da shi alaihi salatu wassalam. Harshe haka yake kuma. Wayan samu wa'yansu mata masu larurar ciwon wato ɗoyin baki, sai ce aka masa tsokan nama, da aka sa ya tauna sai ce a fita, ko ce a sa ta sa baki ta fitar, ba wadda ta sake daga wannan rana har ta mutu alaihi salatu wassalam. To Allah ya girmama shi, ya fifita shi akan ƙirar jiki tasa alaihi salatu wassalam. An masa ƙarfi na jiki, an ba shi ƙarfi na ɗa namiji wanda a rana ɗaya na iya saduwa da matarsa ga baki ɗaya ba tare da wani abu ya taɓa shi ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan an masa jarumta wadda ta haura jarumtar sauran jama'a alaihi salatu wassalam. Sannan a ɗabi'u Allah ya ba shi ɗabi'un da suke suka fi na kowa. Saboda haka daga cikin abin da Annabi sai ya mallaki duniya da shi, ko ba wanda ya isa ya ja, shine halayensa alaihi salamu, domin shaidar da halayensa suka yi masa ta fi shaidar da mu'ujiza ta yi. Don mu'ujiza wani yana ganin kamar fa'ida ne, amma ɗabi'unsa alaihi salamu kyawawa, wannan ba wanda yake da musu a kai. Sannan kuma da su ya fice akan dukkan annabawa alaihi salatu wassalam, domin Allah subhanahu ta'ala da ya yabi annabi da wata kalma, to yana nuna cewa wannan shine ya fice yawa sauran annabawa zarra a cikin wannan siffar. Kamar Annabi Ismail alaihi salam ya ce kana sadiqal wa'di, mai cika alkawari ne, in ya faɗa sai ya cika, domin ya yarda mahaifinsa ya yanka shi. Aka zo yankan aka kwantar da shi, aka ɗauko wuƙar, amma ya ji yar a jikinsa bai yi ba. To Allah sai ce ya yi zara a wannan gurin. Sannan da aka zo Annabi alaihi salatu wassalamu shi sai Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim.
An masa fifiko da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye wanda mahaliccin ya masa wato kirari akan wannan. Sannan daga cikin abin da Allah ya fifita Annabi alaihi akan sauran halittu, ya aiko shi ne linnasi kafa, ga mutane gabaki ɗaya. Sauran Annabi alaihi salatu wassalam yana aiko su ne iya ƙabilar su kurin, sannan a iya zamaninsu. Amma shi tun daga ranar ya ce anal aqibu la nabiyya ba'di, shine aqibu, daga kansa ba sauran annabi, annabtarsa za ta tafi tun daga ran da aka aiko shi har ran da za a busa ƙaho. Sannan kuma dukkan mutane an wato an aiko shi gare su, an aiko shi kuma ga aljanu gabaki ɗaya. Sannan wannan aikowar wato ta takalifi ce. Sannan kuma an masa aikowa ta tashrifi, an girmama shi akan duk abin da Allah ya halitta, an aiko shi gare shi. Sai Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, da mala'ika da mutum da aljan da tsuntsu da kirikiri da duwatsu da duk wani abu da aka sani, Annabi alaihi rahama ce gare shi. Fifita shi Allah ya yi akan sauran halitta. Sannan daga cikin fifikon da Allah ya yi masa, ya sauka masa da Alƙur'ani, shine khatamul kutubi, shine ƙarshen wato cikamakin dukkanin littattafai da Allah ya saukar, shine Alƙur'ani. Allah ya ba shi kariya, ba ran da wani son zuciya zai shiga cikinsa, ba wani wato jirkita za ta shiga cikinsa. Sannan mu'ujiza ce khalida. Duk Annabi alaihi salatu wassalam mu'ujizar su bayan minti 5 da yi ta zama tarihi, amma shi tasa Ƙur'ani shine har yau har gobe. In mutum yana so kawai ma ya duba Ƙur'ani, ya kalli musabaka da ake a duniya. In ya kalle ta kama a nan ƙasar tamu, in za a yi sai an yi ta akan ƙananan hukumomi. Kowace ƙaramar hukuma za ta yi tata. Ɗaliban da za su zo da malaman da za su yi alƙalancin ba su taɓa sanin juna ba. Ba wani ne wannan da ya koya musu karatu ba shi da alaƙa da wa'annan, amma za su zo su yi karatun na can da na can da na can, duk malamansu daban-daban, makarantunsu daban-daban, amma za ga karatu iri ɗaya suka yi. Sannan alƙalan su zo su yi hukunci. In an gama, sannan a zo a yi ta ƙananan hukumomi, su ma su zo, dukkaninsu ba san juna ba, amma karatun guda ɗaya ne. In an gama kuma za a zo a yi ta jihohi, su ma duk ba san juna ba, amma ƙur'anin guda ɗaya ne. In an gama kuma za a tafi ta duniya, kowace ƙasa ta zo, gabar da yamma ko da arewa, malamai ba su taɓa sanin junansu ba, ma za ga abu guda ɗaya ne. To Ƙur'ani shine mu'jiza ta Annabi alaihi salamu. Sannan ba shi da muƙiya, ba wani abu mai muƙiya kamar Ƙur'ani. Ba shi da abokan gaba masu cikakken makami kamar Alƙur'ani. Suna da ilimi na nahawu, na larabci, na menene, ga sunan, amma tun daga ranar da littafin ya sauka har hazar yau ba a taɓa samun wanda ya samu wani sofa ne a cikin Alƙur'ani ba. To Allah ya girmama Annabi alaihi salatu wassalam da wannan littafi, kuma ana ibada da shi. Sannan Allah ya sauka masa da Ayatul Kursi. Ya ce dukkan wahayi da aka taɓa yi, Allah bai taɓa saukar da aya da ta kai Ayatul Kursi ba. Shi Allah ya wannan baiwar alaihi salatu wassalam. Sannan kuma Allah ya bashi saba'ul masani, ita ce Fatihatul Kitabi. Fatiha ita ma ba a taɓa bawa wani annabi ba sai ita. Sannan wata rana ana zaune a Madina, sai Annabi sai ce kun ji wata ƙarar ƙofa, kamar irin ƙofa mai ƙarfi, mai katako, mai ƙarfi, mai nauyi, ka buɗe ta ka take ƙirr. Sai ce sam ƙofa ce a sama, ta buɗe ta ba sai yau. Sannan wani mala'ika ya sauko, bai taɓa saukowa ƙasa ba sai yau. Sai ce ya Muhammad, abshir bi nuraini uti tahuma lam yutahuma nabiyyun qablak. Annabi Muhammad alaihi kai albishirinka, akwai alheri da Allah ya baka bai taɓa wani annabi ba kafin kai. Sai ce Fatihatul Kitabi wa khawatimu suratul Baqara. Ita ce Fatiha da kuma ayoyi biyun ƙarshen suratul Baqara, su ne amanar rasulu da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yace wani duk ya karanta su, abin duk da ya nema a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya masa. To sannan daga cikin fifikon da Allah ya masa, ya fifita shi da Isra'i da Mi'raji. An yi tafiya da shi daga masallacin Makka zuwa Baitul Maqdis da gangar jikinsa da kuma ruhinsa. Da daga nan kuma an tafi har zuwa Sidratul Muntaha. Abubuwa ne ga sunan masu yawa wanda suka faru. Sannan daga cikin abin da Allah ya yi masa na fifiko, ya zaɓa masa sahabbai masu albarka, ba irin sauran Wanda suka zauna da sauran annabawa alaihi salatu wassalam sun yi iya ƙoƙarinsu, sun tabbatar da addinin nan ya kafa a hannunsu. Sannan kuma su ne suka ba da shaida akan gaskiyar Annabi alaihi salam. Domin masana sun ce abin da yake nuna gaskiyar Annabi alaihi salatu wassalamu shine, wato duk wanda Bahaushe yana cewa wanda yake so ya kama biri to sai kama da biri. Duk wanda ya zo da waɗansu kiraye-kiraye a duniya zai rufa manufarsa ne ta asali, zai yaudari mutane da wani abu da ya dame su, zai kiransu a kai, za su mara masa baya. Ranar da ya samu nasara, in ya hau kan karaga ya harɗe, to zai fito da manufarsa ta asali, kuma ba yanda za su yi da shi. Amma Annabi alaihi salam tun daga ran da ya ce ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, har ya bar duniya akan wannan yake, bai canja ba. Irin tufafin da yake sawa alaihi salamu har ya je Tabuka bai canja shi ba. Irin shimfiɗar da yake kwana har ya je Tabuka bai canja ta ba. Irin yanda yake cin abinci alaihi har ya je Tabuka alaihi salamu shine kyamma bai canja su ba. Sannan ginin gidansa ana iya gani ta cikin hankaki ta saman rufi, in an yi ruwa yana iya shiga. Zarbar dabino ce kawai aka rufa. Sannan ba ƙyamare. Lokacin da waɗanda suke da mukamai na duniya irin na Rum da Farisa, su gidajensu ginin dutse da dutse ne, an saka musu manya-manyan ƙyamare da soja masu gadi. Shi ko sai fice shiga gari shi kaɗai, ya je i dubiya shi kaɗai, ya je gurin jana'iza shi kaɗai alaihi salam, ga gidansa kuma haka yake. To haka ya rayu alaihi salamu har ya bar duniya. To babban alama da aka gani Allah ya sahabbansa albarka, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya hau, shi ma ya buɗe garurruka, an samu ƙarin faɗin ƙasar musulunci, amma yanda ya hau haka shi ma ya bar duniya. Ba abin da ya tara, ba abin da ya na yaudarar mutane sauka daga kan abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi. Kai ka ce Annabi ne alaihi salam yake ce masa sannunka da aiki, sannu da aiki, sannu da aiki, haka ya gama. Sai na Umar radiyallahu anhu shi kuma da ya zo ya sake faɗaɗa ƙasar ta fita da kusan ninki uku. Shi ma yanda irayen nan zamanin Annabi sun haka iraye har ya bar duniya. Sannan sai na Usmani ya zo radiyallahu anhu ya sake faɗaɗa ƙasar ta kai wajen ninki huɗu, shi ma yanda iraye zamanin Annabi alaihi salam haka ya bar duniya akan wannan. Sannan sai na Ali ya zo radiyallahu anhu shi kuma ƙasar ta faɗaɗa wajen ninki biyar, shi ma yanda ya rayu zamanin Annabi alaihi salam haka ya bar duniya. To wannan su ne sahabbai masu albarka. Abin da izo i gina na nagarta su suka kare ta, ba don wa'annan mutane ba, da abin da Annabi alaihi salam ya gina da ya bar duniya an yi ridda da an rusa shi gaba ɗaya, su suka kare wannan nagartar ta kawo har zuwa yau. Yana cikin kamala da irin alfarma da Annabi alaihi salam Allah ya masa fifita shi akan sauran halittu. Sannan shi addinin ya cika a hannunsa. Sauran Annabi alaihi salam sai a halaka al'ummar su kuma su sassafa inda za su je. Amma shi ranar hajjin bankwana, ranar Juma'a, aya ta sauka, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Addini ya cika a hannunsa alayhi salamu, ya huɗu ba, ya munna, ya farin ciki, ya sauka daga Arfa. Duk wanda ya zo da kuskure aikin haji yana cike da farin ciki cewa ya isar da saƙon Allah a hannunsa kuma zai tafi ya ba al'umma akan addinin. Sai ce if alwala haraje ka babu komai, je ka ba komai, je ka ba komai, saboda ana cikin jin daɗi. Sannan daga cikin fifiko da Allah ya masa alaihi salatu wasallam akan sauran halittu shine wanda Allah yake wa salati sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya ce mala'iku su ne masa salati. Sannan ya umarci muminai a cikin bayansa daga mutane da aljanu, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi masa salati, ku yi masa salami. To shi kaɗai ne ya samu ake masa wannan. Sannan da yake karansa ya kai tsaiko alaihi salamu a wajen salatin, to shine wanda za ka yi application na neman aiki, kana application ɗin ko sai a fara biyan ka albashi. Shi kaɗai ne yake da wannan. Kana application ba a ma zauna an duba ba tukunna, sannan a ce za a yi maka interview ko a yi maka jarraba, a yi maka interview, in ka ci sannan a ɗauke ka aiki, bayan kai wata 3 sannan a fara biyan ka. To sai na Annabi alaihi salam application kurin za ka yi, kana ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala alihi wa sahbihi wa sallam, kana faɗar wannan kaga cewa Allah ya yi salatin, ba kai kai ba, amma ana yi Allah zai maka 10, zai sa mala'iku su maka.
Sannan ya yi maka abin da ya gaya wa Ubayy ɗan Ka'ab radiyallahu anhu, in kai salati ka bar mun, tukufa hammuk wai gafaru laka zambuk. Duk abin da ifi ƙarfinka sai an tsaya maka, sannan duk zunubanka sai an kau da su gabaki ɗaya an yafe. To shi kaɗai ne makalukin da Allah ya yi wa wannan. Sannan shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya fifita da ya kiran wata ya zo daga sama, ya ce da shi tsage, ya tsage, ce rabi tafi kan Jabal Abi Qubaisin, kai kuma rabi tafi Qu'aiqu'ana. Ya tafi irabin kuma ya ce dawo ka haɗe koma inda kake. To wannan yana cikin fifitawa da Allah subhanahu wata'ala yi wa Annabi alaihi salam. Sannan daga cikin fifiko da Allah ya yi masa, ya haɗa sunansa da nasa. Da inda ka faɗi sunan Allah sai ka haɗu nasa. In mutum zai musulunta, in bai faɗi sunan Annabi alaihi salam to bai musulunta ba. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kiran sallah ba zai zama kiran sallah ba sai an haɗa da sunansa alaihi salam. Iqama ba za ta zama iqama ba sai an haɗa da sunansa alaihi salatu wassalam. Sannan Ubangiji subhanahu wataala girmama shi da alola. Ba al'umma take da alola sai shi. Ita ce wadda in kiyama ta tashi zai iya gane al'ummarsa da haske biyar, kamar yadda ya kwatanta da doki, dawaki baƙaƙe. To kana da naka dokin baƙi amma yana da farin goshi, yana da torami guda huɗu. Da ka zo cikin dawaki ko sun kai miliyan za ka iya ware naka. To al'ummarsa alaihi salam saboda alola an ware su, fifitawa ne. Sannan shi kaɗai ne inda iraye ake mai da shi rauda ta aljanna. Ya ce ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana da mimbari na dausayin aljanna ne. Mimbari kuma ala tur'atin min tura'il janna, mimbari na yana kan jigawa ta aljanna. Shi kaɗai Allah yi wa wannan. Sannan kuma bai rufe komai nasa ba tun daga ran da aka haife shi alaihi Allah ya saka rayuwarsa a fefe har zuwa yau. Yau ba wani annabi daga cikin annaba alaihi salatu wasallam gabaki ɗaya da ake da tabbas ba a da shakku ko saɓani da garin da aka haife shi sai shi kaɗai. Sannan shi kaɗai ne a cikin annaba alaihi salatu wasallam da ba wanda yake da shakku ko saɓani cewa inda yake kwance kabarinsa nasa ne, shi kaɗai yake da wannan. Amma duk sauran za a ce wataƙila gari kaza ne, wataƙila gari kaza ne. To Allah ya masa alfarma da wannan abun nasa alaihi salatu wassalam. Sannan shi ne farkon wanda wato zai fara tashi a filin alƙiyama. Awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, shi zai fara tashi. Sannan kuma shi ne khadibun nasi yawmal qiyama, shi zai wa magana a madadin dukkan halitta a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan shi ne za a fara wa izini yi sujada. Sannan shi ne za a fara da izini ya ɗago kansa. Sannan za a ce an ba shi dama, ya ba shi dama ya nemi taimako ko nemi alfarma ta ceto, kuma za a ba shi, shi za a fara bawa. Shi ne farko wanda zai fara tsallake siraɗi a cikin halittar Allah gaba ɗaya. Shi ne wanda zai je fara ƙwanƙwasa ƙofa aljanna. Ma shi Ridwani iji ya ce man, sai ce Muhammadu bin Abdullahi sallallahu, sai ce bika umirtu, kai aka umarta in buɗe, sai tashi ya buɗe. Annabi sai zai taka ya taku kamar 12. In yi wannan to zai yi sujada. Allah ce da shi irfara a saka saltu uda, daga kanka roƙi abin da kake sai ce ina son a yi halitta izini su shiga aljanna. Domin kafin yi wannan duk annaba alaihi salatu wasallam da manzanni da duk wani mutumin kirki ga aljanna suna gina ma wanda isa ya ji. To yana yin wannan Ubangiji ce na izini. To a wannan lokacin yanda kowa zai san gidansa na aljanna, wato gidansa na nan duniya da unguwarsu ba za ta fi sanuwa a gurinsa ba fiye da zai san gidansa na aljanna. To shikenan sai a shiga. To sannan shine wato aqrabul khalqi ila Allahi wasila. Duk abin da ka sani a gurin Ubangiji gabaki ɗaya ba wanda yake da tsani gurin Ubangiji kamar sa. Kowa in ya bi ta kansa sannan zai je. Anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Kai ne ƙofar Allah, wanda duk ya zo wa Allah ba ta kai ba zai shiga ba. To wannan shine a taƙaice wani abu daga cikin fifiko da Allah subhanahu wata'ala yi wa Annabi alaihi salatu wassalamu. Akwai abubuwa da dama irin su Lailatul Qadri, wannan saboda yanayin lokaci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya samu cikin masoyan wannan Annabi alaihi salamu na gaskiya, kuma albarkar da yake da ita alaihi salatu wassalam muna fatan Allah subhanahu wataala ya kwarara mana ta bi mu da zuri'a mu ila yawmil qiyamati.
Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.